Kun ga jama'a waɗanda ainihin suke nan domin tabbatar da ingancin sakamakon zaɓe. A nan dai an kammala zaɓen. Kuma an ce a nan ɗin, a wannan mazaɓar, Peter Obi ne na jam'iyyar Labour Party ya lashe zaɓe a wannan mazaɓar. Sa'an nan na biyun a wannan mazaɓar dai, wato jam'iyyar APC ce ta zo ta biyu. Sa'an nan a ta uku, jam'iyyar PDP a wannan, a iya wannan mazaɓar dai. Yauwa, kamar da muku bayani, jam'iyyar Labour ita ta yi nasarar lashe a wannan mazaɓar, ta biyu jam'iyyar APC, sa'an nan ta uku jam'iyyar PDP. Kenan Peter Obi a wannan mazaɓar shi ne zo ya fito na farko, na biyu Bola Ahmed Tinubu, na uku a wannan mazaɓar Wazirin Adamawa Abubakar Atiku. Za mu ci gaba da bibiyan sauran mazaɓar da sannu a hankali. Kun san doka ta ce da zarar an kammala zaɓe, waɗanda suke da buƙatar zama a rumfunan zaɓen bayan kun yi zaɓe, za ku iya jira tazarar mita 3 har a sanar da sakamakon zaɓe a iya mazaɓarku, kuma ku zauna a wajen domin tabbatar da ingancin wannan zaɓen, kada a wayi gari ana tuhumar wasu da ainihin rashin adalci. Duk wanda ya san ya yi zaɓe, wannan dama ce da INEC, doka ta ba wa INEC na san tabbatar da wannan ɗin. Yanzu a wannan mazaɓar da nake nuna muku, za ku kalli kai tsaye ku ga wane ne zai lashe zaɓe a wannan mazaɓar. Ita kuma ana ci gaba da irga ƙuri'u, za ku kalla kai tsaye. Ka ji daɗi na mai malam? Daɗin me ka ji kai?
A gaskiya yadda na ga jama'a sun tsaya sun ba da goyon baya wajen zaɓen nan, ba wani hayaniya ba komai. Kuma insha Allah muna fatan siyasa za ta ci gaba a wannan, muna fatan haka.
To, Allah ya sa. To, bari mu nuna muku. Yawwa, to gashi nan.
After reps.
Sorry.
Senate, presidential.
Kuna kallo kai tsaye. Please, one. Yawwa. Line. Yawwa, gashi nan kuna kallo ana irga ƙuri'u waɗanda aka kaɗa a wannan mazaɓa ta 30.
14, 15, 16, 17, 18, 19.
Za mu sanar da ku kai tsaye wa ya lashe zaɓe a wannan mazaɓar, insha Allah. Bayan a can mun sanar da ku cewa Labour Party ne ya lashe zaɓe ta wancan mazaɓar, APC na uku, sa'annan PDP, APC na biyu, PDP na uku.
APC 25.
APC 25, 20 da
PDP 3.
PDP a nan ta fito uku. PDP PDP 3.
3.
APC?
APC 25.
And Labour Party.
They are still counting Labour Party.
Okay, oh yes. To kun ji a nan ai PDP ta samu ƙuri'a uku kawai. PDP 20 da 'yan kai.
In this election, we didn't have APGA, we didn't have APM, we didn't have the next one is Labour Party.
To kun ga doka ta canza, kowa zai zamna a yi ta a ƙirga ƙuri'un a gabansa. Wannan doka ce, kun ga sai nuna wa jama'a bai da izinin koran kowa a wannan mazaɓar. To yanzu ga su za su irga Labour, PDP dai a nan uku ne. Ga waɗannan Labour Party na Peter Obi ake irgawa yanzu haka. Kun ga an cika baki a nan.
Alamar akwai inganci wajen wannan zaɓen.
4, 5, 6, 7,
Da alamar ma a nan ma Labour Party a nan ma da alamar ta lashe zaɓe a wannan mazaɓar bayan mun saurari na wancan mazaɓar.
11, 12,
13,
14,
15, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Calm down. Oh my God.
To, Labour Party a nan ma ta lashe zaɓen da alamar da tazara mai yawa a wannan mazaɓar. A nan PDP wannan mazaɓar ta samu ƙuri'u uku kaɗai. Sa'an nan APC a nan ɗin ta samu ƙuri'u 20 da 'yan kai.
36.
This valid.
No, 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 it's not invalid. It's not invalid. No, no, no. No, look at it very well. It's not invalid.
Gashi a nan suna jayayya, ya ce akwai wata ƙuri'a wacce ainihin, to an tabbatar, an tabbatar.
That was the tail of the hand. It was not the main point of the hand. The main point of the hand is here. What are they saying? 40. 41.
I say you no carry koboko.
No, I was the PO.
Har ila yau dai kuna tare da Hausa Bakwai tauraruwar al'umma a wannan mazaɓar. Ana ci gaba da irga ƙuri'u. Wannan ƙuri'a ce, ƙuri'u ne na Peter Obi.
46.
Bayan an kammala na APC 20 da 'yan kai, za mu tabbatar nawa ne na APC, 20 da 'yan kai ne dai. Sa'an nan na uku, PDP uku kaɗai.
49. 50.
Ƙuri'un. To, gashi nan an fara ma ruwa. Kuna ganin Yauwa, an fara ruwa.
52. 53.
Za mu jira domin
54. 55.
Ya riga ya haye 50.
56.
Kenan ya dake su a nan ɗin ma a wannan
57. 58. 59. 61. 62. 63.
Kuma jama'a, ya kamata ku gane ba wai mazaɓa ce ɗaya ko biyu ko uku za su nuna cewa mutum ya lashe zaɓe ba. A'a, akwai mazaɓu da yawa waɗanda ainihin zai iya yiwuwa a waɗancan mazaɓun bai lashe ba. Za ka iya lashewa a waɗannan mazaɓun, waɗansu kuma baka lashe ba. Amma a wannan ɗin, waɗannan ɗin da muka nuna muku guda biyu shine ke kan gaba da tazara masu yawa, da tazara masu yawa, Peter Obi a waɗannan mazaɓun biyu da muka nuna muku.
74, 75, 76, 77, 78, 79,
To, ya ƙure 80. Muna tunatar da jama'a har ila yau dai kowace jam'iyya na da mai lura da ƙuri'arta ko ƙuri'unta. Kuna da yadda ainihin mabiyan Peter Obi suke murna a wannan mazaɓar.
Official, but
Sun je kawo lema.
Da alama dai duk magoyan bayan Peter Obi ne a nan.
105. I can't hear you. 106. 107. 108.
109. Obedient. 130. 110.
That's obedient.
Adamu yana kira na me yasa?
Now, somebody voted for Labour Party senatorial election and put it in the House of Rep. Now, since it has tallied with the number we have, it is invalid.
Invalid, abi? No, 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 that's not what they are doing. That's not what they are. Take it back to Senate.
No, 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 it's invalid.
Take it back to Senate.
It was a mistake of the voter.
To, kun ga a wannan mazaɓar dai Peter Obi ya samu sama da 100, wato kenan ya yi babban nasara a wannan mazaɓar. Assalamu alaikum, ranka daɗe, za mu so mu ji sunanka da matsayinka a wannan mazaɓar dai mun san cewa mun saurari yadda aka irga ƙuri'u, kuma da alamar Peter Obi ya lashe wannan mazaɓar da wancan ɗin. Me za ka iya cewa?
Sunana Danjuma Shehu, na zo ne na yi zaɓe, amma wannan ne mazaɓana. Kuma a gaskiya tun ƙarfe 8:30 ina nan, an fara accreditation kuma yana tafiya. Kamar yadda kake gani, kowane abubuwan da aka yi a nan an yi shi a cikin hankali, a cikin lumana. Ba wata tashin hankali, ba wata tashin hankali. Komi ya yi tafiya bisa ka'ida. Kamar yadda ka gani, zaɓe ana kan kirgawa, kuma kirgen yana tafiya daidai. Labour Party ta ci a can, Labour Party ma ta ci a nan. Sauran a ƙirga abin da aka gani kuri'an PDP, amma an gama na APC, an gama na Labour. A wannan zaɓe a gaskiya za mu ce a wannan wuri zaɓe ya yi tafiya bisa ka'ida. Komi ya yi tafiya a lokacin, kaya ya ishe mutane aiki. Za ka gani a kan accreditation ma bai kai number voters da yake a nan ba. Saboda haka har za su koma kayan aiki. Maganar gaskiya, wannan zaɓe ya yi tafiya cikin hankali, kuma mutane sun gamsu da abin da yake tafiya a yanzu a wannan zaɓe. Ba zan iya yi magana a wajen su mazaɓin da ban tafi ba, amma a nan kam mun gode ma Ubangiji, mun gode ma Allah, komai ya yi tafiya bisa ka'ida.
Wato babu alamar maguɗi a wannan mazaɓar kenan ko?
Ba wata maguɗin da aka yi. Kowa za a ɗaga a ce eh, an yarda, a irga. In ba wanda ba su yarda ba, an aje shi a invalid vote. Saboda haka a nan kam ba wata maguɗi da ya nuna a nan. A yanzu ana jira in bayan da suka yi za a sa a BVAS sai a yi a transmitting. Amma maguɗi kam komai ya tafiya bisa ka'ida.
To, madalla. To, malamai, wani bayani kai za ka yi wa masu kallon tashar Hausa Bakwai a halin yanzu kan wannan mazaɓar, ko da ke ba lallai ne idan ka lashe waɗannan mazaɓun biyu ba ya tabbatar da cewa kai ne ka lashe mazaɓun sauran mazaɓun ko?
Bai haka ne. To a kashin gaskiya, na farko dai muna gode Ubangiji Allah da ya ba mu zaman lafiya a wannan mazaɓa. Yau ana neman wajen shekara 20 kenan tun da aka shigo dimokuraɗiyya, nan ne mazaɓata. Amma na yawancin zaɓen ana samun matsalar cunkoso da ɓata lokaci. Wannan karon kuma sai aka same shi da sauƙi, komai tafi da sauƙi, mutane suka biyo ka'idodi, aka ƙaƙara ƙuri'a, aka ƙiƙƙirga, kuma sakamakon zaɓe kowa ya gani. Returning officer na kowace mazaɓa, na kowace ƙungiyar party suna nan, an yi komai a idonsu, ba son kai, ba maguɗi. Shine godiya na da muke da wannan zaɓe.
To yanzu da aka yi zaɓe haka, su bayan sun kammala waɗannan irge-irgen da suke yi, ƙirga ƙuri'u, me zai saura daga baya?
Ya za su yi su aika wannan rahoton nasu zuwa ga manyan jami'an na INEC?
Yawwa, to yanzu dai tunda dai suna da wata na'ura da ake nunawa, shine BVN ne ko mene, gashi nan dai na farko muka soma ganin shi a nan. To yanzu wannan na'urar shine zai ɗauki sakamakon zaɓe ya tura wa INEC: a wannan mazaɓa Labour Party ta ci, wancan mazaɓa APC ne ta ci, wancan mazaɓa PDP ne ta ci, wancan mazaɓa NNPP ne, duk dai ya danganci irin zaɓuɓɓukan da aka zaɓa. To wannan shi na'urar zai tura wa Labour Party. Mu muna nan, mu da muka yi zaɓe muna sane da jimilan abin da muka samu. Yawwa, so can ba su ce mana a'a, waje kaza abu ne daban ba, saboda mu muna da jimilan abin da muka
samu. Domin dama ce da wannan karon doka ta baiwa jama'a su zauna su saurari yadda ake ƙirga ƙuri'unsu.
Madalla, hakan kuma ake yanzu a nan, ba cuta ba cutarwa. So godiya tabbata ga Ubangiji da ya ba mu zaman lafiya, kuma haka muke fata duk sauran ƙasashen Najeriya, jihohi, a zama an yi zaɓe cikin lumana, cikin farin ciki. Allah kuma ya ba mu shugaba na gari da zai ba mu abin da muke so, ya ba mu hakkinmu, ya zuba mana a ƙasa mu ci, kamar da aka ce kare, aka ce ana biki a gidanku, ya ce shi bai sani ba, ya gani a ƙasa. To mu ma yanzu muna so mu gani a ƙasa.
Insha Allah.
Mun gode.
To za mu ci gaba da ɗaukan.
Wato wannan zaɓe ya tafi lami lafiya. In dai haka nan, to in dai haka nan shugaban Buhari zai bar muna, ya cire money politics, to wallahi za mu ji daɗi sosai. Da in ka zo nan sai ka koma gefe a ɗan baka wani abu, amma wannan gaskiya ba samu haka ba. Kuma mun gode ga jami'an tsaro ko EFCC ma, ko ɗazu ma sun biyo su ga ko wani abu na faruwa na raba kuɗi. In dai an ci gaba da siyasa haka, gaskiya a cire siyasan kuɗi, gaskiya demokradiyyar mu zai tafi lami lafiya. Na gode.
To.
Wannan bawan Allah shi bai samu damar zaɓe ba ne.
To, akwai wanda ya zo shi kuma bai samu daman zaɓe ba. Za mu saurare shi, ba mu san malam ya aka yi kuma ka zo da latti baka samu daman zaɓe ba, da alaman da bacci a idonka.
Eh to gaskiya, watan tashi na dai na makara. Da na je polling unit ɗina na ga mutane sun yawa. Ni ne na 117. To kafin na bar wurin ba ma yi 50 ba. Sai na ga gaskiya ban iya tsayuwa, ga rana, ga kasan lamari na rayuwa. So ya sa gaskiya na ga ban iya haƙuri. Na taho.
Wato kenan idan tunda baka yi zaɓe ba naka kana da ɗan nadama ko?
Eh, ba kaɗan ba. Don gaskiya na yi nadama saboda ban zaɓi 'yanci na ba.
Yawwa.
Eh, gaskiya kuma muna ire-irenmu muna da yawa. Don ni har na yi magana da wayansu, na matsa ma wayansu su tsaya tun da su lambobinsu yana ɗan kusa da su. So na musu bayani dai, sun gamsu da bayani. Amma ni dai kan gaskiya na yi nadama ban samu zaɓe ba. Eh.
To, madalla, mun gode. To jama'a, kuna tare da tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Ina tare da abokin aiki na Alhaji Mustapha a wannan mazaɓar da ya kaji yadda abin ya kasance, yadda ainihin a waɗannan mazaɓu biyu waɗanda ainihin muka halarta, an ce zaɓe ya wuce lamin lafiya, kuma an irga ƙuri'u a gabanmu. Za mu ci gaba zuwa sauran mazaɓun. Me za ka iya cewa kan abin da idanunmu suka nuna mana a wannan wajen?
To, salamu alaikum mai girma DG. Ai abubuwan da yake faruwa a nan a bayyane, duk wanda ya zo nan wurin ya ga irin abubuwan da yake faruwa, kuma mutane suna murna, suna faɗa irin ra'ayinsu akan irin zaɓen da aka yi ba tare da tashin hankali ba. Sannan na biyu, mafi yawanci duk waɗanda suka zo nan wurin ba mu ga alamar wani wanda ya tafi da fushi ko yake ƙoƙarin ya nuna fushinsa akan wasu abubuwa da suka faru ba. Saboda mutane suna da buƙatar canji, kowa yana da buƙatar canji, kuma ya zo da abubuwan da yake da ra'ayi a cikin zuciyarsa, kuma ya bayyana shi, ya fito da shi ya zaɓi abin da yake so. Ina ganin kamar dama abubuwan da yake faruwa, mutane sun gane wasu abubuwa da ya kamata su canja Ta hanyar ƙuri'a, ba sai an kai ga wani abun nan ba.
Zan kira Nana a nan.
Wannan ihu da kuke ji ma ana irga ƙuri'u ne, mutane suke farin ciki suna murna, yasa suke ta yin shewa akan irin abubuwan da suka zaɓa sun same su tun a nan, suna tunanin kuma kamar ma za su iya samun abin da ya fi wannan.
To jama'a, za mu ci gaba da kawo muku bayanai kan da zaɓe da ake irga ƙuri'u. Za mu je sauran mazaɓan mu nuna muku kai tsaye.
Kar ku sake a baku labari, labarin dai sai a Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, insha Allah. Kun ga a nan Abuja an fara ruwa nan da wato minti 20 kenan ko da fara wannan ruwar, kuma ruwa mai tsanani kuwa gaskiya. To, mu za mu ci gaba da kawo muku rahotannin kai tsaye, sai kar ku sake a baku labari in dai ba a tashar Hausa Bakwai ba. Madalla, naku Abdullahi Sado ke cewa ku huta lafiya.